Ka dinga da shi.
الرجيم.
Hukum son ba wannan nan?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sun ga kamar babu wani bambanci.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم.
Kai ya tare mun kuma abin da nake.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Yawo. Kai ya tare.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله، والله بصير بما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mutanen wannan anguwa mai albarka ta Prince and Princess, wato wanda muke gabatar da tafsir na Ramadan, wanda kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa dama a tunatar domin tunatarwa zai amfana ga masu imani, ga muminai. Matukar aka tunatar, to tunatarwan za ta yi amfani ga muminai. Wa zakir fa inna dhikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Aka ce ka tunatar domin hakika tunatarwa za ta yi amfani ga masu imani. Remind, for the reminder will surely benefit the true believers. Once a verse of the Quran is being rehearsed and there comes after it explanation, a true Muslim will submit himself to the instructions of that verse of the glorious Quran because he believes that it is from Allah. Inda mutum yana da imani, daga an karanta Ƙur'ani to zai yadda da abin da aka faɗa, don ya san kawai magana Allah ce, ba wani ba kwana ko wani shirme ko wani abin nan, ba san rai. To saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko shi ne domin ya shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici, kuma Ƙur'ani ma da kansa ya ce an aiko shi ne bashiran wa nadhiran. Shi ya zo ne mai bishara, yana mana bishara da aljanna kuma yana mana gargaɗi da wuta. The Prophet ﷺ is here addressing us, guiding us towards the way of paradise or the way that will lead us to the right direction, which is a successful direction, and that is the abode of Ni'ima, which is paradise, or warning us that we should not follow the Satan who will lead us to hellfire. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ishtakatun naru ila rabbiha, wuta ta kai ƙara wata rana, wutan jahannama ta kai ƙara wajen Ubangiji, ta ce ya Rab, akala ba'dhi ba'dan. Ta ce ya Ubangiji, sashe na yana cin sashe. A portion of me is eating another portion. I'm feeling the pains, the pain of my pains, or my body is hurting me. I'm being horrified by the pains of my body. I want you to assist or to help me, oh Allah, or to ease the situation for me. Wuta ce take magana, ta ce ya Ubangiji, sashe na fa yana ƙona ni fa. That is, the hotness is too much. That is the meaning. It's too high. Zafin ya yi yawa. The heat, zafin is too high. Shine abin da take nufi cewa sashe na yana cin sashe na, wato zafi na yayi yawa, yayi over. Fa amaraha bin nafasain fi shita'i wa sayf, sai ya umarce ta da numfashi guda biyu sau biyu a shekara. Wato numfashi sau biyu a shekara, wa huma ashaddu ma tajiduna fi shita'i was sayf. Abinda kuka fi samu mafi tsanani na zafin lokacin zafi, ku ji zafi ya yi over, ya yi yawa, har fanka ta dinga hura zafi misali, ko kuma ga AC kuma ga zafi. A'a, in akwai AC bai kamata a ji zafi ba, kuma a ce ga zafi, kaga ya yawa kenan. To wannan numfashin jahannama ne, in ji Annabi Muhammad. Sai ce idan zafi ya oba, to numfashin jahannama ne. Haka kuma idan sanyi ya yawa, za ka ji kamar zai tsaga ƙashinka, ko kuma ka sa rigan sanyi amma kana jin sanyi. Ya ce to shi ma numfashi ne daga numfashin jahannama. If the temperature is too hot to the extent that even with a fan, you are still feeling the heat of the sun or the hotness of the weather, that is a breath among the breaths of paradise, or one of the breaths of paradise, the breaths of the hellfire.
Is a breath of that comes from the hellfire. And also, if you're feeling too cold, if the temperature changes to the freezing point, that again would be a breath from the breath of the hellfire. Idan aka samu sanyi ya kai makura, to shi ma numfashi ne daga numfashin jahannama. Alma'ana dai kawai wutan duniya ba ta kai wutan lahira ba, ko kuma wutan lahira ta fi wutan duniya, ta yadda idan muka ce za mu kwatanta ta da wutan duniya, to ba ta fi kashi 1 bisa 70 ɗin wancan ta lahiran ba. Ta wutan lahira ta ninka wannan kamar so 70, kamar da hadisi ya zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zafinta ba ya ninka zafin na duniya so 70, wutan lahira. To kaga ko wutan duniyan nan ne ma kawai, wannan zafin wutan nan ta duniya ita kaɗai ma ba ta ishi mutum ba. Yanzu irin wannan wuta ta duniya, a ce misali ga gobara tana ci, a ce mutum ya je shiga cikin wutan, zai iya? Ko ba gobara ba ma kai, ko wutan mai balangu aka ce mutum ya je saka hannunsa a ciki, zai iya? To abin nufi dai, kaga ko wutan duniya ma tana da zafi, tana da tsanani, abin tsoro ce, to balle wutan lahira. To shine Allah ya ce ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Kuma hanyar kariyan shine a zo a saurari littafin Allah, a yi aiki da shi. Ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Ku kare kanku da iyalanku daga wuta shine ku je ku nemi ilimi na addini, ku bautawa Allah da shi. Protect yourselves and your families from the raging fire by learning about Islam and teaching your children or your family what Islam is all about, so that at the end you will be free from entering or dwelling in hellfire. So protect yourself with that. Ku kare kanku da wannan, tunda ya ce ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara. Makamashinta wato mutane da aljanu. Its fuel is human beings and mighty stones. If a stone is thrown into the fire, it will burst out like it is being fueled. Or if a human being is thrown into it, it will rise up as if fuel is being poured into it. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadu, tana da wasu mala'iku masu ƙarfi, masu tsanani. Suna kula da wutan, suna kuma gudanar da aikin da aka sa su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, Idan ya ce su kama mutum su babbaka shi a wuta, to shikenan suna aikata abin da aka sa su kawai, ba sabawa. In suka cafki mutum, wayo Allah ko wani ihun da zai ba zai sa su ƙyale shi ba, sai sun babbaka shi. To saboda haka aka ce mu kare kanmu da iyalanmu daga wuta. To ya za mu kare kanmu? Shine mu zo mu yi ilimi, ko kuma mu saurari abin da Allah ya ce mu kiyaye shi, ko kuma mu yi ilimin addini mu yi aiki da shi. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa muke matsawa kanmu mu ga cewa mun fahimci addinin nan ta hanyar karatu, wato a duba littafin Allah a ga me ya zo a ciki, kuma a kiyaye don a samu tsira da kariya daga wannan wuta mai fitina mai bala'i. And that is why we're here. We want to be secured from the trouble of that fire. We want to be in paradise at the end, and we want to be among the companions of the Prophet ﷺ and be in paradise together with he himself, the Prophet ﷺ. To in ba ku manta ba, an ce wala in qutiltum, wala in qutiltum fi sabilillahi, nan ne ina gani za mu tashi ko? Eh? Wala in mutum, yawa. Wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah madaukin sarki ya ce wala in mutum aw qutiltum, idan kuka mutu ko aka kashe ku, menene to don an kashe ko kun mutu? Ai ba wani matsala ba ne, domin la ilallahi tusharun, zuwa ga Allah za a mayar da ku, ai wato za a tayar da ku ranar kiyama a gaban Allah, ko kuma za a mai da ku lahira, sannan ran kiyama kuma a tayar da ku a yi muku hisabi. Saboda haka ba wata matsala in dai ba kun yi kuskure kun tafi lahiran babu imani ba, ai ba ku da matsala, domin la ilallahi tusharun, domin zuwa ga Allah za a tayar da ku, a tara ku, kuma sannan a yi muku hisabi. If you die or you were killed, so far it is fi sabilillah, you don't have any problem, because you will still be raised up by Allah subhanahu wa ta'ala, who will gather you together and question each and every one of you and reward or give a deserving reward to every one of you. So you don't have problem. If your result is good, that shows that you are among the good doers on this earth, the true believers, the pious ones, and Allah will make your way to paradise, or Allah will give you a mighty house in paradise. And also, if you happen to be among the bad ones or the dubious ones, then the hellfire will be the deserving reward. Entering the raging fire will be what you deserve on that day, and that will be your abode. That is why Allah said, wala in muttum aw qutiltum. If you died or you were killed, you have no problem, because la ilallahi tuhsharun. You are still going back to Allah. Ba matsala, tunda dama ai ana barin duniyan sai a koma kuma lahira ne. Ai ta dama duniyan ma dama rayuwa ce ma yar kankanuwa, kuma rayuwar wahala. Ita rayuwar duniya ai wahala ce dama. In every situation za ka ga mutum kawai wahala, dan wahala ne shi kawai, bai ma gane ba ne, amma shi cikin wahala yake shi dan adam ko da yaushe kawai inda a duniya yake. Aljanna ne kawai mutum zai je ya samu sauƙi, amma a duniyan nan dan adam bai isa ya huta ba, ko kuma ce ya zauna cikin jin daɗi a bai isa ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da za ka ji daɗin da shi za ka ga kuma sai an haɗa ka da wahala tare da abin, dole ne wannan.
Yanzu ba muna azumi ba, an jima aka kawo maka abinci mai abin sha'awa, aka zo buɗe baki, za ka yi ta jin daɗi, kai ta marmari, kai ta waye-waye, saboda ga abinci nan, ga ƙamshi, ga daɗi, ga waye. To in ka cika ƙoshi kuma, bayan wasu awoyi kuma sai ka ga ya dame ka kuma abincin, saboda duniya ce, ba za a baka ka zauna lafiya ba. Maimakon ka ci gaba da jin daɗi, sai kuma ka dawo ka damu, ka ji kai yanzu kuma abin da kake so a taimake ka abincin nan ya fita daga cikin ka kawai ka samu sauƙi. Kuma kai ka nemo shi da ka zo ka ci, ko kuma ka sa aka gyara maka shi kai amfani da shi. To da a nuna maka duniya gidan wahala ce, kai da kanka kuma za ka dawo bayan some hours sai ka ji kuma kana so wai dole abincin nan kuma ya za a yi ya fita kawai daga jikinka, kai kuma yanzu baka so. Har ma idan abu ya ci tira sai a kai ka asibiti, sai ka nema kai ka asibiti. In abu ya ƙi, za ka ce kai gaskiya kai ka asibiti kawai, saboda abincin nan ya ƙi fita. To kaga dan ka san duniya, mai hankali yana ɗaukan ta dama temporary station ce kawai, ɗan guri ne da za a ɗan tsaya ɗan yi wasu abubuwa, kamar a yi siyayya sai a wuce kawai. Kamar kuna tafiya za ku je wani gari, sai ku tsaya hanya, sai ku yi siyayya, sai ku yi gaba. To kamar haka take ta duniya. Amma idan kai rayuwa mai kyau a cikinta kuma, to za ka je ka samu kuma everlasting enjoyment. Za ka je ka tafi aljanna, gidan ni'imar da bai karewa shi kuma, wato ba a abin ni'imar ba ta yankewa, sai dai ci gaba, kuma ba damuwa. Shi yasa ba kashi, ba fitsari, ba waye waye, duk wani abubuwan da muka ba da misali a nan duniya, to a can babu wannan. Don a nuna maka wancan ne perfect enjoyment, asalin jin daɗin na gaskiya, to wancan ne. To shi yasa can duka wani abu da zai kawo maka damuwa nan sai aka cire shi, aka ce ban da shi, ba ruwanka da shi. Duk abin da zai dame ka a duniya, to a lahira an raba ka da shi, ba za a yadda ya dame ka ba. To wannan masu hankali sun san da wannan. Saboda haka duniya ba ta rufe musu ido su manta da lahira, ko kuma abin duniya bai sawa su je su kauce wa hanyar lahira, ko kuma abin duniya bai sawa su zalunci wasu yadda wannan zalunci zai kai su wutan jahannama. Ba sa cuta, ba sa zalunci, musamman a bisa ganganci, sai dai a bisa ko kuskure ko mantuwa ko aka tilasta su, amma ba wai da ganganci ba. Su bayan Allah na gari ba sa zalunci, ba sa cuta, ba sa ha'inci, ba sa yaudara, ba sa cin amana, sai dai a bisa kuskure ko mantuwa ko aka tilasta su. Amma ba haka ba, to su ba sa haka. Saboda me? Saboda sun san cewa Allah ya ce wala in mutum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. To sai Allah ya ci gaba da cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Na'am.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Na'am.
إن الله يحب المتوكلين.
Allah madaukakin sarki bayan ya mana bayani akan wancan aya wacce malamai suke nuna cewa yana daga cikin abin da take nunawa ma cewa annal qatla fi sabilillah wal maut aidan wasilatun ila naili rahmatillahi wa afwihi wa ridwani, cewa a kashe mutum fi sabilillah ko kuma ya mutu, ai ya bi wato ya ɗauki wata hanya ce da zai je riski rahamar Allah ko yafiyarsa ko yaddarsa, wato zai dace da yaddar Allah da rahamarsa da kuma yafiyarsa. Wa zalika khairun min al-baqa'i fi dunya, wannan kuma ya fi alheri akan duk abin da ya rage na duniya. Duk abin da yake na duniya da dukkan abin da ke da rudarwa a cikinta, ba abin da zai zama ya kai wannan abin da za ka samu a wajen Allah ɗin. Saboda me? Saboda Allah zai baka ladanka in kai mutumin kirki ne, Saboda me? Saboda akbara ta'ala bi anna kulla man mata aw qutila fa masiruhu wa marji'uhu ila Allah. Domin ya nuna cewa duk wanda ya mutu ko aka kashe shi, ai wajen Allah zai dawo. Fa yajziyahu bi amalihi, da haka kuma Allah zai saka mishi da aikinsa. In khairan fa khairun, in khairan fa khairun. Idan mutum alheri yayi, sai ya samu ladan alheri, sakamako na gari. Wa in sharran fa sharrun. Idan kuma mutum ya aikata sharri ne, sai ya samu sakamako na sharri, wato sai ya shiga wuta. In alheri ne, sai ya tafi aljanna kenan. In kuma sharri ne, sai ya tafi wuta. To bayan Ubangiji ya wannan bayani, ya ce wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tusharun, sai ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Yanzu kuma ya zo yana magana ne akan gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ɗabi'an nan da yayi ta sassauci da hikima wajen bayani ga wasu daga cikin sahabbai ya taimaka, domin ba don haka ba da guje masa za su yi, su gudu su bai shi. Abin da ake nufi, husnul mu'amala, kyakkyawan mu'amalar mutum tana sa shi ya yi retaining ɗin members ɗin da suke tattare da shi, ko kuma su tarwatse idan ya zamanto mu'amalarsa babu kyau, ko kuma ya samu karɓuwa a wajen jama'a in mu'amalarsa na da kyau, ko kuma mutane su ƙi shi in mu'amalar shi ba ta da kyau, ko kuma mutane su guje shi. So abin da ake nufi, mu'amala mai kyau tana sawa mutum ya samu haɗin kai na mutane da ƙauna daga gare su. Shine Allah yake ce fa bima rahmatin min Allah, saboda taimakon da Allah ya maka na rahamarsa, linta lahum, sai ya baka iko ka zama ka sassauta musu, kai wato kai mu'amala da su da hikima, saboda Allah ya so ka da rahama. Ba da haka da ya ƙyale ka da dabarar kanka kawai, to za a samu matsala, domin za ka iya zamantowa wato mara hikima ko kuma mara sassautawa, mai tsanantawa, wanda zai sa mutane su guje shi, su bar shi. Sai ka zo filin daga kawai ka taho da mutum 1000, sai ka ga saura kai kaɗai kawai da mutum uku, duk sauran su gudu saboda hali. Abin nufi dai, hali mai kyau yana sawa mutum ya samu karɓuwa, kuma zukatan mutane ya ɗamfari zuwa gare shi. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da a ce ka kasance mai tsanani, mai kaushin zuciya, mara sassautawa, mai tsanantawa, to da sun gudu sun bakka, da sun watse. Had it been you are harsh-hearted or a harsh-minded somebody, someone who doesn't control his anger, they will have run away from you. But because of the mercy of Allah, you were able to control them through a good admonition with wisdom, addressing them amicably, making them to know what the reality of this faith is all about, or teaching them about the simplicity of the religion. Otherwise, they will have run away from you. Da sun guje sun baka gaba ɗaya, ka juya ba za ka samu kowa ba, ko kuma su baka da 'yan kaɗan. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Saboda haka Allah sai ce fa'fu anhum, to ka yafe musu abin da suka maka na kuskure. Saboda ana nufin cewa 'yan adam ba za ka iya mu'amala da su ba, ko kai shugaba ne, ko kai mabiyi ne, ko kai waye, sai sun saba maka, wato sai kun samu saɓani, sai sun maka abin da ranka bai so. Musamman ma kai shugaba ne, kasancewa mutane za su dinga yin abin da baka so, to in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya shugabancin ba ma.
Saboda haka sai aka ce fa'fu anhum, ka yafe musu, wato ka kau da kai daga abin da suka yi wanda baka ji daɗi ba. Wastaghfir lahum, kuma ka roki Allah ya gafarta musu. Bayan kai ka yafe, kuma ka roƙa musu Allah, ka ce Allah ka yafe musu. Wa shawirhum fil amr, kuma ka dinga neman shawarwarinsu a cikin al'amura. In za ka yi wani abu, ka dinga shawartansu. Komai iliminka, komai saninka, komai dukiyanka, komai matsayinka, komai mulkinka, ka zama kana shawartar mutane wanda suke tare da kai ko 'yan majalisarka. Ka zama kana neman shawarwarinsu, ba kawai kai ta zartar da abubuwa ba, ka zama dictator kawai, ba ruwanka, kawai kai ta zartar da duk abin da ka ga dama. Wannan shugabancinka ya samu ya zama akwai matsala kenan. Tun daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kanshi an ce ya dinga shawartar sahabbai. Ai ya fi su ilimi, ya fi su sanin komai, ya fi su sanin daidai da ba daidai ba, amma kuma aka ce ya dinga shawartar su, saboda Allah zai iya kawo wata fahimta ta wajensu ta amfana da duka kowa da kowa, har da shi ya amfana da fahimtar su ɗin, wanda haka Allah ya ga dama. To saboda haka kuma don Allah ya nuna cewa shugabanci haɗaka ake wajen tafiyar da shi, wato haɗa shawarwari da tunani ake wajen tafiyar da shi. You don't run the affairs of the people alone. Administration must consist of different ideas, if at all it will be a successful one. So for you to succeed in your leadership or your administration, you must be consulting, discussing with people, sharing ideas, asking people that are knowledgeable or that can advise you or that have wisdom in them. We are all created by Allah, of course. He can give the other person what he deprived you of. Like during the time of Solomon or Suleiman alayhi salatu wasalam, when he was trying to see that the mighty throne of Bilqis, that mighty bed he was told of, he wanted to see it, and instantly, when he was trying to do that, though despite the fact that he's a messenger of Allah, but still, he's asking the people that gathered.
قال يا أيها الملأ إني قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Yana tambayan sai ce, ya ku mutane na, ya ku jama'ata, waye a cikinku zai iya zuwa ya zo min da gadon wannan mata sarauniya Bilkisu, ya zo min da gadonta nan kafin su su zo suna masu miƙa wuya? Kaga ai shi annabin Allah ne, ba abin da ba zai iya ba, amma sai yake tambayan su don yana neman ya ga me zai sa, wato zai ko za a samu wani solution daga wajen su. Amma yana da hanyoyi da yawa ai da zai roƙi Allah, amma sai ya tambaye su. Kuma da ya tambaye su din, sai wani ifritu min aljinn.
من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Lokacin da ya fara tambaya waye, na ji an zo an sanar da ni, tsuntsu ya zo ya gaya min cewa matan nan fa, sarauniyan nan, tsoro ya kama su, za su zo, amma sun bar gadonsu a can. Tana da gadon mulki na zinare mai girman gaske, kuma ta bashi, ba za su iya ɗauko shi ba. Waye zai iya zuwa da wannan gado? Kuma ba na so su ga gadon, sai dai su zo su gan shi a nan. Sai wani aljani mai ƙarfi ya ce, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, zan iya zuwa maka da gadon kafin ka tashi daga gurin zaman ka ɗin nan. Before the time of your staying here set out, I can come, I can bring it because I have the strength of carrying it, the strength of protecting it, and nothing will happen to it. And inshallah, I will be with it here before you move from the palace. Ya ce yana da ƙarfin da zai iya kare gadon, tunda akwai zinare, kawai su zo su ce za su ɓaɓɓalle ko za su sace, kuma da ƙarfin da zai iya ɗauko shi duk girmansa. Amma duk da haka kuma zai iya kawo shi kafin a tashi daga fada. Amma duk da haka sai shi ya ce yana son wanda zai kawo abin da sauri fiye da wannan tsawon lokaci din, domin kafin su iso gadon ya riga zuwa. Sai wani mutum daga cikin mutanen da Allah ya ba su ilimi na littafi sai ya ce, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ko ni zan zo maka da shi kafin ka mai da ganinka. I can bring it to you before you rewind off, before the blinking of your eyes. Zan iya zuwa maka da gadon kafin kifta ido. Wane mutum? Sauri na ƙarshe kenan. Wancan aljani ya ce zai iya zuwa da gado a wasu awoyi, shi kuma wani ba aljani ba ne, cikin mutane talakawa bayan Allah. Ya ce shi kuma zai iya zuwa da gadon kafin ma shi ya ƙibta ido, zai iya zuwa da shi kafin ka mai da ganin ka yanzu, kafin ka ƙibta kawai zan zo maka da shi, ranka daɗe. Ai ana magana kawai sai ga gadon nan kawai, ce subhanallah, sai ga gadon nan. Sai ce hakika wannan na san Ubangiji ya mun wannan ne dan ya jarraba ni, annabinsa ya zo ya sa ordinary talaka na iya irin wannan abun, yana so ya gwada ni ne, ni ma ya gaya zan yi haƙuri in san cewa Allah zai iya wa wani. Eh, zan gode ni ma akan abin da ya mun, tunda ni ma ya ban abubuwa ai iri daban-daban da bai ba wasu ba. Wasu annabawa ma ba su samu abin da ni aka ban ba. To zan gode ko zan tsaya ina kallon cewa ga wani shi ma an bashi wani abu wanda in ƙi godiya? Ya ce na san Allah na so ya gwada ni ne. Kaga annabin Allah ne ko, amma kaga yana neman wa zai kuma ita kanta. Na'am, kaga lokacin da ta ga wannan wasiƙa ta karanta, wato an sa tsuntsu ya kai mata wasiƙa, ita Bilkisu, ya je ya jefa mata. Da ta ɗauka ta karanta, ta ga abin da aka rubuta, sai ta zo ta samu mutanenta da wasiƙan, tana neman shawararsu. Ta ce, ta zo ta same su ce, ya ku mutane na, ni an jefo mun wata wasiƙa mai daraja, kuma wannan wasiƙa daga Annabi Suleimanu take, kuma ita da sunan Allah mai rahama mai jin kai aka rubuto ta, kuma an nuna cewa kada mu yi girman kai. Ya ce Allah ta'alu alayya, kada ku mun girman kai, watuni muslimin, ku zo mun kuna masu miƙa wuya, ku sallama kawai, ku musulunta kawai, shikenan.
Ka san manya ba sa dogon bayani, ba sa bayani mai yawa ko ni direct kawai points ake tafiya kai kawai. Duk wani abu za a yi summary din shi ne. Lalle wannan wasiƙa daga Sulaimanu ce, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kada ku min girman kai, ku zo gaba ɗayan ku ku miƙa wuya kuna musulmi kawai, shikenan an gama wasiƙa. Wasiƙa sarakuna kenan. Lokacin da aka je da ta gaya musu wannan, sai ta ce musu,
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة حتى تشهدون.
She said, okay, sai ta ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, inni aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran. Na kasance ya ku bani bayani ko fatawa, wato ku ban shawara kenan game da wannan al'amari, domin ni ma kuntu qati'atan amran, ban kasance ina yanke wani abu ba. I don't used to decide finally on any decision without your contribution. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ba na yanke wani abu a matsayin shawara ta ƙarshe har sai kun ba da shawara kuma, har sai kun ba da naku contribution ɗin, gudunmawanku. Saboda haka me za ku ce game da wannan? Sai suka ce nahnu ulu
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Sai suka ce, to ai ranke daɗe, abin da muke so ki gane kawai ko ki sani kawai shine nahnu ulu quwwatin, mu ma'abota ƙarfi ne, wa ulu ba'sin shadidin, kuma mu ma'abota iya yaƙi ne, wal amru ilayki, da haka al'amari na gare ki kawai, ke ce wuƙa ke ce nama, duk abin da kika ce ai za yi, mu dai muna da ƙarfi kuma mun iya yaƙi. In kika ce a je a yaƙi wadda Suleiman ɗin ko sarkin ko annabin ko waye, in kika ce mu je a yaƙe shi kawai, mu za mu tafi kawai. Abin da suka bata ansa kenan, suka ce mu ranke daɗe, mu masu ƙarfi ne, we are strong enough to wage a war with anybody. We have the means, we have the capability to face anybody. We are strong enough. We have the strength. We are powerful. So the decision is left for you. If you ask us to go and wage a war with him, we are ever ready. To da yake ita kuma tana da experience fiye da su, sai ta ce musu innal muluka idza dakhalu qaryatan.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Wa kadhalika yaf'alun.
وكذلك يفعلون.
Sai ta ce musu, to ai ba ku sani ba, yanda al'amarin yake shine innal muluka, su masu mulki, masu iko, masu ƙarfi a hannunsu, idza dakhalu qaryatan, in suka shiga wani gari, saboda garin an musu taurin kai, afsaduha, suna lalata garin ne gabaki ɗaya, suna ruguza shi ne kawai. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, suna mai da masu ƙarfin garin su koma ƙasƙantattu, wato masu darajan za a dawo a kama su, a ɗaɗɗaure su, a mai da su bayi, su koma powerless. They used to turn everything upside down. They destroy the place.
And make the most ranked among them, the most honored, the most respectful of them, and turn them to servants or to slaves. They used to turn them to slaves or servants. Za su mai da su bayi kawai, su mai da su bayi ƙasa, 'yan ƙasa su ne bayi kenan. Wato sun fi talakawa ma talauci. Aka ce mutum bawa ne, ya fi talaka talauci. Ta ce wa kazalika yaf'aluna. That is how they used to behave, or that is what they used to do. So we should be careful in our decision. Ta ce to don haka mu yi hattara, irin shawarar da za mu yi ta zama ta masu hankali, kar mu yi shawarar da za a zo a karar da mu, a ruguza mu gabaki ɗaya, a mai da mu bayi. To sai hankalinsu kuma ya dawo jikinsu, suka gano cewa lalle fa dole su bi sai hattara. So abin nufi dai, muhallin shahid, abin da ya kama ga duka wannan misalai shine Allah ya ce wa shawirhum fil amr. A cikin maganar ya ce kuma ka shawarce su a cikin al'amari. Ma'ana duk abin da za a tattauna, to kada ka dinga tafiyar da abubuwa ba tare da kuna a consultation ba, a dinga tattaunawa ko kuma a dinga shawarwari. To shi yasa kun ga ta yi ta bin matakan shawarwari. Ba wai dole kuma in ka nemi shawara sai duk abin da aka gaya maka kuma sai ka yi ba. Kun ga sun bata, sun kawo shawara din, amma sai ta ga shawarar din nasu bai yi ba kawai, sai ta auna ta ga shawarar sa akwai hadari a ciki, sai ta kawo musu wani in place of that which will be better. Sai ta kawo musu wani shawara da zai fi wannan, kuma ta yi presenting ɗin shi wisely yadda za su samu good understanding of abin da take nufi. Ta nuna ba wai tsoro ne take ji ko kaza, a ta nuna cewa abin da take so su gane, tunda wayancan masu irin wayannan dama sukan zo da ƙarfin da sun fi waɗanda suke wajen. To idan an fi ku ƙarfi, komai ƙoƙarin ku ai, tunda an fi ku ƙarfi ba abin da za ku iya yi tunda an fi ku. Sannan bayan wannan kuma sai ta nuna musu ta fi so su samu tsira maimakon su a halaka su ko su kaskanta, gara su tsira kuma su samu mutunci da daraja. Kuma a ƙarshe haka ya faru, da suka bi shawaranta kuma sai suka zo suka yi mutunci, suka yi daraja, kuma suka tsira da rayuwarsu ba zuwan halaka su ba. Tunda shi a rundunarsa yakan aljanu sukan taya shi yaƙi, da tsuntsaye duka suna taya shi yaƙi. To kaga duk wanda aka ce zai yaƙi da shi, kaga akwai matsala yi. To saboda haka duk da bata san shi sosai ba, ko kuma ba ta da wani ilimi game da abin da ya shafi matsayin shi da mu'jizarsa, amma kuma Allah sai ya sa mata wannan tunani ɗin idan natsuwa ɗin, sai ta zamanto ba ta yi shirme ba. To shine Allah yake cewa kada ka zama mai girman kai wanda baka neman shawara. To idan ka kuskura ka ce za ka tafi da abubuwa ba neman shawara, to za ka dawo kana da na sani, kuma a lokacin ba wanda zai saurare ka, kowa zai ce ba ruwan kowa, ai kai haka kai ka je kai kayan ka kai kadai, ba wanda za ka zo kawa complain. Sai ce to amma ko da ka nemi shawarar mutane kuma, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan za ka yi yanke hukunci kuma, to yanzu ka nemi taimakon Allah, ka nemi ya taimake ka ka dace da abin da ya fi zama daidai. Shine fatawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Ana nufin ka nemi taimakonsa, ka nemi agajinsa wajen shawarar da kake so ka yanke din, ya baka ikon zartar da abin da ya fi dacewa. Kanka je ka zartar da shirme ko wani decision wanda zai zo ya damu kowa. Saboda haka shi yasa ka ce ka nemi shawara wajensa, amma fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In za ka yi hukunci ka zartar da wani abu, to shikenan a wannan lokaci kan ka dogara ga Allah kawai, sai ka zartar da abin da kake gani shine daidai. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilina.
Domin shi Allah yana son masu dogaro, wayanda suke neman agajinsa, su sallama zuwa gare shi, su yadda da duk abin da ya zartar musu, ko kuma su nemi ya tabbatar da su akan daidai. To Allah yana son irin waɗannan mutane. To saboda haka wannan aya mai mahimmanci ta karantar da mu cewa shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya tafiyar da sahabbansa ne da hikima da kuma sauƙaƙawa, sannan da neman shawarwarinsu, sannan kuma da yafiya ko yafe musu akan kurakuran da suka masa, da kuma roƙa musu Allah gafara, da kuma neman shawarwarinsu akan abin da yake so ya zartar na hukunci akan wani abu. Ba lokacin da za mu kawo misalan shawarwarinsu da ya nema a baya. Wato akwai shawarwarinsu da ya nema a waje daban-daban shi manzon Allah da kansa. Babu lokacin da za mu kawo yanzu, sai nan gaba muka samu dama za mu iya kawo misalan shawarwarin da ya nema a wajen sahabbai a wasu lokuta daban-daban. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce to bayan haka kuma to idan zaka zartar da hukunci, sai aka ce masa ya zartar da shi amma ta hanyar wato neman taimakon Allah a cikin lamarin, domin Allah yana son masu dogaro da shi. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine babban mai dogaro da Allah, wanda ya fi kowa dogaro da Allah, kuma sahabbansa suka biyo baya. Mu ma Allah ka sa mu cikin masu dogaro da Allah. Ko kuma annabawa su ne suka fi kowa dogaro da Allah, sannan sai sahabbansu, sannan sai waɗanda suka biyo baya. Allah ya sa mu cikinsu. To saboda haka wannan aya dai tana nuna mana cewa ɗan adam matuƙar kuma ya dogara da Allah to zai yi nasara. Shine ƙarshen magana. Mafhumul aya, muna fahimtar cewa in dai ka dogara da Allah to za ka yi nasara kawai, tunda ya ce wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Inna Allah balighu amri.
إن الله بالغ أمره.
Qad ja'ala
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah to ya isa masa. Whoever believes in Allah, Allah will suffice him. He will be enough for you because he will fulfill your wants. He will give you whatever you ask of, and he will protect you from falling into what you are afraid of. Allah subhanahu wa ta'ala is there for you. He will be there waiting for you anyway. Idan ka dogara da Allah to ya isa maka, zai yi maka duk abin da ka nema, kuma zai kare ka daga duk abin da kake tsoro in dai ka dogara da shi. To saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fi kowa wannan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu iko mu zamanto masu dogaro ga Allah. Ba lokacin da za mu ci gaba da dogon bayani, za mu takaita nan insha Allah. In muka samu dama kuma sai mu ci gaba da ga inda muka tsaya, wanda insha Allah shi ma ɗori ne akan karatun, wato karatun da ake din kamar ci gaban ɗorawa ne akan shi, don tabbatar da ƙarfin dogaro da Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Bukatocin mu na alkhairi Allah ya biya mana, damuwoyin mu Allah ya yaye mana, marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya ke buƙata na wadata, arziki mai albarka da rufin asiri, ya kare mu daga dukkan fitina ta zamani da fitinar talauci da fitinar dukkan makiya da sauran dukkan damuwoyi, ya yaye mana su, ya kare mu daga komai da komai da zai cutar da mu. Sannan kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. Shugabanni kuma Allah ya musu jagoranci, ya ba su ikon da za su riƙe amana su kuma sauke ta, kuma ya ba su ikon da za su zama masu tausayi, masu adalci. Dukkan shugabanni ta kowane ɓangare muna musu addu'a duka, da su gwamnoni ne, su ministoci ne, su shugaban ƙasa, su har su kansiloli ma da suke ƙasa ƙasa, duk sun samu su har da su ciyamomi, su waye duka, balle kuma iyaye sarakuna, duk muna musu addu'a. Allah ya taimaki dukkan wanda aka bawa jagoranci ya zama mai adalci, ya zama mai tausayi, ta yadda za a samu tsira.
Na'am, ci gaba.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.